Wannan yarinyar ba ta da mutunci. Ya zan aje ta komai na ta ni nake yi in abinci komai da komai, sannan ta rinka munafuta ta tana zuwa tana bin wasu maza. Kin san Allah wato ce.
Waye wannan din?
Shi ne gatanta a doron kasan nan. Ki ƙyale shi ya mata tuka maganin mai kwaɗayi.
To, ko shi ne ɗan Alhaji?
Eh, ni ne.
Shi ne.
To kai in banda abinka dube ka gandan ɗan. Kawai ka samu mace kai ta jibganta haka. Ko namijin da yake auren mace ne ya aje ta a cikin gida bai ɗauke mata wasu hidindimun ba, dole ta busy ta personally, ballantana kai da ba kowa ba a wajenta.
She ma Malina, to kin ga da haka man ki ɗauke ta ki je ki kama mata ɗaki ki mata komai da wannan da abinci da komai, duk abin da zan mata ki je ki mata mata.
Kaga duk ba za a yi haka ba. Kai kai haƙuri, ke kuma kakki kuma.
Ba ki ƙara ba. Ungo ungo.
Ta so ma ai ta ji.
Ungo je ki aja. Sannan zan shiga. Zan fita in karɓo wani abinci.
Ibadar karuwa.
Kawai wannan ke kuma sannan ki zo ki sa tirena ni. In fa na shigo ko gyaran murya ne, sai ta gyara zama. Kin zo za ki ja mun tireni.
Biyu, ina son magana.
Saura saura ta fito ki ce mata ta kira ni naji. Wallahi wallahi zo fatali da kayanki da ke da wuki din.
Alhaji, duk wani dogaran al'umma yana kan jagoransu, haka iyalansa. Yanzu a ce Alhaji, kai kana sa ni a cikin masifa, ɗanka yana sa ni a cikin masifa, ya kake so ne? Me kuke so ne yanzu? Eh? Baka ji abin da nake faɗa ba?
Wani wa zo?
Ke.
Abin da bacci ke da waye zo?
Daga ina kake?
Daga shago nake.
To ya kasuwa? Da fatan dai ana ciniki ko?
A sosai, yanzu abubuwan ma sun ƙaru saboda mutane duk sun gane gurin ya fi ko ina sauƙin abubuwa.
To alhamdulillah. Allah ya ba da sa'a.
Ba kayan mu ya fi saura ba. Kai hankali saboda bashi ba abin da ke karya kaya komai yawansa, bashi da ke karya kaya. Komai yawansa kuma zai ga ya rushe. Yanzu da Allah in gaya miki wani magana. A san yadda za a yi don Allah baba na kuna nan gida. To abin da aka yi bai dace ba. Wallahi ba da shi wani ba zai rabin ga rogo ya karɓa.
A rabin kwano farko dai kwano ɗaya ne kuma shekaran jiya ya zo ya karɓi rabin kwano.
Na ji wancan kwano ɗaya ya karɓa. Na ce a bar shi. To yanzu ya karɓi rabin kwano. To kai gidan zuba ba kasuwa ba ce. Gidan zuba ba kasuwa ba ce. An maka ɗaya an maka biyu ya kamata ka iya ya ja girmansa. Kaya irin wannan ba san mugun buƙata.
Umma, kin gama abinci ba?
Na gama. A inda kake zuwa da baka ci abincin ba?
Zan ka ɗauka. Zan ka ɗauka ka ci. Mai ba kawai.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.